Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Sharrin Kishiya a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 11 mun sai ne inda daidai yayin da Auwal ya kammala cin abinci ya shiga wurin mahaifin shi, yayin da Deluwa ta zauna tana so ta ji yadda Salman zai ce baya son Nafisa. Auwal ya durkusa ya ce, "Baba, ina yini? Lafiya lau, ka dawo kenan?" Ya ce, "Eh wallahi, domin neman itacen ne na yau na daban ne. Ban samu yadda nake so ba, haka na hakura kawai na ɗauko na kawo. Kana ma ƙoƙari. Aikin gona ma ya rage kaɗan wallahi, idan muka je tare da Nafisa da kai za mu kammala." Hakan ta ce, "Gobe za mu je da ita. Mu je da ita kawai baba, mu kammala da wuri sai mu dawo gida."
Akan kina zamo jarumai, Nafisa jarumar mata. Sunan Nafisa ya zagaye dukan duniya kusan manufata. Jihar Kano suna da Nafisa, mutan Katsina na da Nafisa, jihar Kebbi.
Kamar yadda Nafisa da Auwal da mahaifinsu suka shirya za su tafi gona tare, suka haɗu tare da su Binta da Abdul suka shiga hanya. Lado mai rini kuma ya yi iya ƙoƙarinsa ya gani Ado ya canja, amma baya sauraron sa. Matarsa ta ce, "Ba na faɗa maka ba, barinsa shine mafi alheri, in babu zai dinga ɓata maka rai." Yau ɗin nan ma da sassafe ya tashi ya tafi gidan wasa saboda wai an dame shi. Lado bai ce komai ba, matarsa ta tashi ta rungume sa ta ce, "Mai gida, tunda ina da lafiya kana da lafiya, mu nema wani yaron kawai. Mu nema wani yaron kawai, mu bar wa Allah a hannunsa. Watakila Allah zai kawo sanadiyyar shiriwarsa." Lado mai rini kuma idan ya tuna yawan maganganun da ake yi akan yaron sai abin yana ba shi haushi. Haka ya hakura ya bar shi. Yayin da rana ta fara yin zafi, mutane da dama suka fara zuwa daga gona. Wasu suna zuwa gida ne domin kallon wasa, wasu kuma suna zuwa gida domin aikinsu na daban. Kamar yadda Nafisa da Auwal da Abdul da Binta suka shiga hanya, haka ma suka kama hanyar dawowa gida. Suna hira, Nafisa ta ce, "Gobe za a kawo kayan aure na, ina gayyatan ku ku zo ku gani." Binta ta ce, "Dama sai yau za ki faɗa mana? Ni ma kawai jiya aka gaya mini, shine na ce bari in gaya muku yau. Ba za mu je gona ba gobe kenan." Auwal ya ce, "Mu kan ma mun kammala aikinmu a gona, sai dai ku faɗa wa iyayenku tun da wuri idan ma za ku je gona, sai mu sanar da su su kawo kayan da yamma, saboda ku gani idan ma ba za ku je ba sai su kawo kayan da safe."
Suna da Nafisa, har Naija na da Nafisa, jihar Kaduna na ga Nafisa, yan Yobe na da Nafisa, jihar Borno na ga Nafisa, Taraba suna da Nafisa, gabas da yamma kudu arewa na zagaya duka na
Salman kuma da iyayensu suna ƙoƙarin shirin yadda za a kawo kayan auren, inda suka tara mutanen suna magana a kai. Salman kuma ya zauna a gefe yana kallon su. Kamar yadda suka shirya, Sani da yaransa ba su je gona ba, sai suka je gidan su Sale. Ba da jimawa ba sai suka ji motar a ƙofar gida. Suka yi sallama, Auwal da Abdul suka amsa suka taya su shigar da kayan. Deluwa ta gani kuma zuciyarta ya sinke. Ta kasa zaune ta kasa tsaye, cikin ƙaramin lokaci ta shiga ɗaki ganin yadda mutanen suna kallon ta. Kayan auren ba za a iya kwatanta shi ba sai kin gani ko kai ko sai ka gani. Mai gari ya ji labarin an kawo kayan auren sai ya tura dogarinsa zuwa gidan Sale. Yana isowa ya yi sallama suka amsa. Mai gari yana son ganin ka. Sale da dogarin suka shiga hanya yayin da Badariya, Sani da matarsa suna duban kayan. Ba da jimawa ba suka isa fadar suka yi gaisuwa. Sarki ya ce, "Sale, ba ka ce ni zan ba da auren ‘yarka ba?" Ya ce, "Eh." "Ya za a kawo kayan aurenta ba za ku sanar da ni ba? Abin da za ka yi shi ne ka koma gida ka sanar da su cewa ina son ganin su a nan fadar, duk da mutanen da suka zo da kayan." Ya ce, "To ranka daɗe." Cikin ƙaramin lokaci Sale ya tashi ya koma gida ya sanar da su cewa mai gari yana so ganin su. Sai suka tattara kayan suka shiga mota sai fadar mai gari. Suna isowa sai suka soke kayan a fadar.
Ha! Amma babun ga tamkar tauba, tana da dogon hanci kudu ba, tana da dimple ba wai ba, zancen gaban ya karya ba, tana da kyau fa ba wai ba, in dai akan ta ne na.
Sannunku da zuwa, yauwa suka amsa. Dalilin da yasa na ce a kawo wannan kaya a nan fada shine ni kullum ina yabon halin mahaifiyarta, sannan kuma ita ma Nafisa mace ce. Ni ne zan zama wakilinta.
Shine na ce tunda ni ne mai gari, ya kamata a kawo kaya a nan gidan saboda ta zama zakaran gwajin dafi. Kuma ina tabbatar muku cewa wadda ya aure ta ya yi sa'an mace. Kuma ina so in sanar da ku cewa a ƙofar gidana za a ɗaura auren, hidiman auren ma komai a gidana za a yi. Sarki ya ba da umarni a kai su cikin gida su gaishe da iyalansa. Bayan da sun kammala suka yi sallama sai suka tafi. Deluwa kuma bata iya zama ba sai ta fita kayanta, zuciyarta bai kwanta ba sai da ta je gidan boka. Tana isowa ta ce akwai damuwa, kwanakin baya ka ce mini kishiyata za ta mutu sannan kuma auren ‘yarta zai watse. Yau kuma sai na gani ana shirye-shiryen auren. Bokan ya ce me yasa kike sa kanki cikin damuwa? Baki san abin da zai faru nan gaba ba, ya kamata ki dinga nasuwa kamin ki yi wani abu. Ta ce menene abin yi? Ya ce to yanda kika so. Ta ce ina so in mallaki gidan, komai abin da na faɗa shi za a bi. Bokan ya ce to akwai abubuwan da za a saya, sannan kuma zan baki wani magani za ki je ki sa abinci kowa ya ci a gidan. Ta ce ko nawa ne a yi. Bokan ya fara yi abin da zai yi sai ya bata maganin ta karɓa sannan ta biya shi sai ta kama hanya. Yayin da ta isa gida sai ta shiga ɗakinta ta ajiye maganin ta fito sai ta shiga ɗakin mai gidanta ta ce yanzu abin da ka yi ya yi daidai. Duba yanzu za a kawo kayan auren yarinyar nan ko maganan ba ka yi min ba. Kallo na ake ta yi, mahaifiyarta ta rasu, ya kamata ni ne zai mata komai. Kai kake sa ake zagi na a garin nan. Ni ban da hankali, yarana ba su da hankali. Duba yanzu daga na fita sai nuna ni ake yi kamar 'yar iska.
Aminta duk inda take zan ta, garin mu zan yi mai rata, domin Nafisa 'yar gata. Ko za ni sai da gonar gado, buri na ni na aure ta, ta zama
Yanzu ka hana su zuwa wurina. Kwanakin baya mahaifiyarsu ta sa ma magani abinci. Wannan ba zai hana su zuwa wurina ba tunda mahaifiyarsu ta rasu, ai ni ne da su yanzu ko? Sale bai ce komai ba har ta fita ɗakin cike da haushi. Ta samu Nafisa a zaune ta ce Nafisa, abin da baban ke yi bai dace ba. Za a kawo kayan aurenki ba zai min magana ba? Nafisa ko kallonta ba ta yi ba. Deluwa ta koma ɗakinta da haushi ta fara tunani yadda za ta ɓullo wa wannan lamarin. Me zan kawo wadda kowa zai ci? Yayin da Sani ya kammala cin abinci da iyalansa ya ce bari in je in samu yayana mu yi magana kan batun auren nan. Na gama mai gari yana so ya komar komai zuwa gidansa. To sai ka dawo mai gida, iyalansa suka ce masa. Deluwa kuma ta fara neman kuɗinta bata gani ba sai ta fito tsakiyar gida tana ihu tana cewa Auwal, Auwal. Auwal kuma zuciyarsa ya sinke yana cewa wannan kuma me ya faru? Sai ya tuna da maganar da mahaifiyar shi ta gaya masa, kar ku karɓa komai daga gare su. Ya amsa na'am, ina kuɗina? Ta fara marinsa yayin da Zubairu yana shigowa da ledan solution a hannunsa. Zulai da Zainab suna cewa ɓarawo ne. Nafisa ta fito daga ɗaki ta ga ana dukan kaninta ta fara ihu za a kashe min ɗan uwa. Cikin ƙaramin lokaci mutane suka cika gidansu. Ba da daɗewa ba Sani ya yi sallama, Nafisa ta gudu ta rungume sa ta ce za a kashe min ɗan uwa.
jijiyar zuciyata, na rasa ta sai makabarta. In har Nafisa na aure ta, na daina kula duk yan mata. Kamar ta ni ban hango ba, murmushin ta ba din yawa, ba ta faɗa ba ta gaba, Nafisatu ba ta giba.
Cikin ƙaramin lokaci Sani ya je ya karɓe shi yayin da Deluwa tana ce wallahi sai ya kawo kuɗina. Sani ya ce Auwal me ya faru? O ni ba za a tambaye ni ba ko? Sai yaro ƙarami ta ɗora hannunta a kwankwasonta. Auwal ya ce kawai ina zaune sai ta kira ni, na amsa sai ta fara dukana. Yayin da Zulai da Zainab suna cewa shi ya sata kuɗin mahaifiyarmu. Zubairu kuma yana shan solution ɗinsa a gefe yana cewa karya ne, Auwal ko kusa da ɗakin mamanmu baya zuwa. Duk mutane suna cewa Auwal ba zai iya wannan aiki ba. Suna cikin wannan magana sai Sale ya yi sallama ya hango mutane da yawa a gidansa. Me ke faruwa ya tambaya. Deluwa ta ce ɗanka ne ya ɗauke min kuɗina, ka gaya masa ya kawo mini. Sale ya ce Auwal ko kusa da ɗakin ki baya zuwa. Ki bincike yaranki kin ga ɗaya ma shan solution yake yi ko gani mai kyau ma baya yi. Mutane suka ji haka sai suka fara tafiya kayansu. Sai Auwal ya tashi ya shiga ɗaki kayansa, Nafisa ta biyo sa yayin da Sale da Sani suka shiga ɗaki. Auwal ya ce dama kwanakin baya ba na ce miki zan baki wani labari ba? Ta ce eh. Ina zuwa daga gona Sai na ji wasu suna magana akan mama. Bayan da sun kammala maganarsu, sai na ji ana min magana a baya kamar muryar mama. Sai na juya na hango, sai na ganta. Zan je kusa da ita, ta ce kar ka zo kusa da ni. Ta kuma ce min kar mu karɓi komai daga wurin su Deluwa domin ita ne ta kashe ta, sannan kuma ita ne ta sa maganin abinci lokacin da baba ya tsane mu. Dama tun lokacin ina tunanin haka. Yanzu ya kake gani? Ya za mu yi? Ya ce mu samu baba da wannan magana bayan sun gama hira da baban Abdul.
Tana da natsuwa ba wai ba, ba ta damu da duniya ba. In har na aure baby Nafisa, tabbas ba zan yi kuka ba. Dole kun ga ai murna, na samu mai cikakken suna. Ranar ba zai yi ne bacci ba domin na
Sani kuma yana cewa ya kamata ka san yadda za ka yi da yaranka domin ba zan ɓoye maka wata rana Deluwa za ta kashe su. Sale ya ce matan nan tana sani cikin damuwa. Ina gani kamar zan sake ta su tafi da yaran ma baki ɗaya, bana son ganin su. Ai wayannan kan yaranka ne. Ita ma suna bata ciwon kai, ta fi jin zafi ma domin kullum suna tare da yaran. Yanzu ka bani shawara ya zan yi da wannan lamarin? Abin da za ka yi shine ka kira Auwal da Deluwa ka ce musu kowa ya yi abin da ke gabansa, kar kowa ya gaishe da kowa. Cikin ƙaramin lokaci Sale ya tashi ya kira Auwal da Deluwa suka zauna tsakiyar gida. Ya ce Deluwa, abin da nake so da ke shine ba ruwanki da waɗannan yara biyu Auwal da Nafisa. Ki kula yaranki tunda Allah ya baki su, su kuma sai su kula da kansu. Kai kuma Auwal ko gaisuwa bana so ku yi mata. Ku yi ci gaba da harkokinku. Auwal ya ce to, na gode, sai ya tashi ya tafi. Yanzu abin da za ka ce musu kenan? Sale bai kula ta ba sai ya tashi ya shiga ɗaki. Auwal kuma ya ce wa Nafisa, baba ya ce kar mu sake kula Deluwa. Ta ce ya yi kyau, amma fa har yanzu sai dai ka yi a hankali. Abin da za mu yi shine mu yi wa baba magana cewa za ka koma gidansu Abdul da zama. Yayin da dare ya yi, Auwal da Nafisa suka yi bacci. Sun manta da abin da mahaifiyarsu ta faɗa musu. Sai mahaifiyarsu ta fito musu cikin mafarki tana cewa ku yi haƙuri, za ku sha wahala a rayuwar duniya. Ina so in shaida muku cewa Deluwa ne ta kashe ni, sannan kuma ita ne ta sa maganin abincin babanku. Ta je wurin boka domin ta mallaki gidan. Za ta kawo muku abinci da safe, kar ku karɓa. Da sassafe za ku tashi koma gidansu Abdul ku ci abinci a wurin.
Cika burina, tunaninta nake kowane saƙon har cikin mafarki na. Domin da zuciya nake son ta, zan sako gane zance na. So ya wuce tunanin kowa, sanadin sa akan zama gawa. Waɗansu ko suna
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 13.
Kokawa na kan waɗansu na shanawa. So ba ruwan shi wai da yaro, tsawo yana dagewa. Dabbobi ma suna soyayya cikin har da magewa. Mai so baya da sauran kallo, wanda bai so ai masa gwalo. Zuciyarsa na yin lilo, gudu take kamar ɗan ƙwallo, tsalle take tana yin shillo. Wanda ne yake soyayya zuciyarsa ba ta akilo. Hakan ya sa na damƙe Nafisa, hakan ta dole zan iya gasa. A zuciyarsa ya mun rassa, da gaske ne nake.